Allah gafarta malam, waɗanne irin matsaloli ke damun mu a arewacin Najeriya?
Matsalolin mu a arewa akwai munafunci, kwaɗayi da ƙin juna.
Mu 'yan arewa?
Ƙwarai da gaske. In ban da munafunci shi ke hana a samu a yi haɗin kai, domin munafiki ɗaya yana iya rusa gida ya hana ku zaman lafiya, amma mutumin arziki ɗaya baya iya gyara gidan sai ya samu masu goyon baya. Munafiki in ya riga ka shiga ɗakin mahaifiyarka, in ka gaishe ta ba za ta amsa ba.
To fa.
To matsalar na arewa munafunci. Za ka ga an taro yanzu, sai an taro kamar ana yin abu da gaske, sai a koma a rinka cima juna kafa. Sannan kwaɗayi ya kashe waɗanda ya kamata su yi magana, waɗanda ake jin tsoronsu. To sai suka nuna suna da kwaɗayi, shi kuma kwaɗayi yana sa dole kai shiru kana gallan magana. Sannan ƙin juna shine babban matsalolinmu. Muna baƙin ciki da muga al'amarinmu ya ci gaba a cikin gida. Kuma ko Najeriya, in za a faɗi tsakani da Allah, ai gudunmuwar da 'yan arewa suka baya wajen rusa Najeriya tana da yawa.
Wajen rusa ta.
To duk lokacin da ɗan uwanka ya karɓi makami ko ya karɓi mulki daga hannunka, sai ka rushe ajandar da ya zo da su. Haka muke a 'yan arewa. Maimakon ka gina daga inda ya tsaya. To halin da muke ciki a yanzu, munafunci, kwaɗayi da ƙin juna shi ya kawo mu wannan halin da muke ciki a yanzu. Sai dai muna fatan Allah ya sa mu gane mu gyara.